Ba mai hankalin da zai kokonto a cikin lamarin annabi, sai dai in babu hankalin, sai dai babu imanin.
وإنما هو أمر إلهي.
Kawai lamarin annabi lamarin Allah ne. Ka ƙyale manzo Allah da Allah shi kenan. Lamarin annabi na Allah ne.
وشيء غالب سماوي.
Kuma wani abu ne daga Allah ya bawa manzon Allah marin jayi daga sama.
ناقض للعادات.
Wanda ya warware duk wata al'ada da aka saba da ita.
تعجز عن بلوغه قوى البشر.
Wanda ta gajiyar da ƙarfin ɗan adam ya zo da irin wannan abin, ya gajiyar da ɗan adam.
ولا يقدر عليه.
Kuma ɗan adam bai da ikon zuwa da irin wa'annan abubuwa.
إلا من له الخلق والأمر.
Sai wanda yake da lamarin halitta da lamarin su gaba ɗaya shine Allah.
تبارك الله رب العالمين.
Eh, shine Ubangiji, ka girmama, ka ɗaukaka ubangijin halitta. Kai kaɗai kake da irin wannan tsarin kawai. Kai kaɗai kake da wannan tsarin ya Ubangiji. Shi ya tsara annaba a haka, shi ya shirya manzon Allah haka, kuma ya shirya wanda za su bi shi kamar haka, ya kuma shirya mu muke ƙaunarsa kamar haka, ya kuma shirya wasu suna ganin bai isa ba kamar haka. Allah ya raba kowa aikinsa. Kai an raba maka aikin kin annabi, mu kuwa an raba mana aikin san annabi. Sai mu gode wa kowa, ya gode Allah da abin da Allah ya bashi. Kowa ya gode Allah da inda Allah ya ajiye shi. Muna gode wa Allah mu da abin da Allah ya ba mu, kuma muna gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Allah ka bar mu da annabi. Yau babban dare, muna kiran kowa, yau babban dare na ma'aikin Allah. Kuma gashi mu muwafaka da abin da muka karanta din. Muna roƙon Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauki da zauƙin manzo Allah. Allah ya karɓi abin da muka yi. Allah ya sa muna daga cikin masu taya annabi murna a cikin wannan rana. Allah ya karɓi duk hidimar da za mu. Allah ya karɓi duk aikin da za a yi. Allah ya karɓi duk lamarin da za a yi. Duk wanda zai wata hidima Allah ya hore masa. Duk wanda ba shi da abun yin Allah ya hore. Wanda yake da shi Allah ya ninka masa. Allah ya sa mu zauna cikin aminci da duk inda za a zauna taron maulidin. Allah ya sa duk inda za a zauna taron maulidin a zauna lafiya, a tashi lafiya. Allah kuma ya karɓi abin da za a yi a fagen maulidin. Allah ya karɓi duk hidimar da za mu yi. Allah ya sa annabi ya murna da ita. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah ya yi musu gamdakatar da haɗuwa da annabi a cikin wata. Allah ka sa muna daga cikin wanda kai wa gamdakatar da ganin annabi a cikin wata. Allah kai mana arzikin ziyarar manzo Allah. Waɗanda suka tafi taya annabi murna Madina, dan muna nan tare da su, sun tafi su gaida annabi Madina a wannan watan, to Allah karɓi ziyarar tasu. Allah ka karɓi ziyarar su. Kuma muna gaya musu su gaya wa annabi muna son sa. Muna gaya musu su gaya wa annabi muna gaida shi. Muna gaya musu su gaya wa annabi ai wannan lamunin tahowa, mu ma mu zo mu gaida manzon Allah. Allah kai mana wannan arzikin dan annabi. Allah ka azurta mu da ganin sa, ka azurta mu da son sa, kai mana baiwar ganin sa, kai mana baiwar ƙaunar sa. Yadda ka jarrabu sahabbai da san annabi, Allah ka isa mana muwa. Allah ka isa mana zafin soyayyar annabi. Allah ka cire mana komai ka bar mu da manzo Allah, kai mana arzikin haɗuwa da manzo Allah. Allah mun gode da wannan soyayya, ka ƙara mana. Allah ka ƙara mana san annabi. Allah ka saka magabatan mu da alkhairi. Allah ka shirya mana zuriya. Allah ka bar mu akan wannan layi, ka bar mu akan wannan gwadabe saboda albarkan manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدي يا رسول الله.